To fa, yanzu-yanzu ECOWAS ta tabbatar da cewa wa'adin da ta ba wa ƙasar Nijar ya zo gab da ya ƙare, wanda kuma babu shakka idan wannan wa'adi ya ƙarasa ƙarewa, ECOWAS ta tabbatar da cewa za ta yaƙi ƙasar Nijar ɗin bayan ta ƙi mayarwa da Shugaba Muhammad Bazoum mulkinsa. Wanda babu shakka ECOWAS ba don komai za ta yaƙi ƙasar Nijar ɗin ba, sai illa ta ba wa sojojin ƙasar Nijar dama na cewa su mayarwa da Muhammad Bazoum mulkinsa da suka yi mai juyin mulki, wanda babu shakka akan abin da ECOWAS za ta yaƙi ƙasar Nijar kenan. Babu shakka mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen bidiyon nan domin ka tabbatar da wannan magana, wadda babu shakka ka san cewa ƙasar Nijar ɗin, wato sojojinta sun yi wa shugaban ƙasar, wato Muhammad Bazoum, juyin mulki, inda yanzu mulkin ya koma na sojoji. Wanda kuma ECOWAS ta tabbatar da cewa saura awanni kaɗan wa'adin da suka ba wa ƙasar Nijar ɗin ya ƙare, wanda kuma wa'adin yana ƙarewa babu shakka a lokacin za su yaƙi ƙasar domin su ƙwace mulkin da yake hannun sojojin. Wanda babu shakka Tchiani ya tabbatar da cewa shi ma ƙasarsa, wato ƙasar Nijar ɗin, a shirye take domin ta yaƙi ECOWAS ɗin, domin babu shakka su ma ba za su ba da mulkin nan ba har sai sun gyara ƙasar tasu. Wanda Tchiani ya tabbatar da cewa ba don komai suka karɓi wannan mulki ba, sai illa babu shakka ƙasar ta Nijar tana buƙatar wasu gyararraki da dama, wanda kuma tsohon shugaban ƙasar da suka sauke, wato Muhammad Bazoum, bai gyara wayannan gyararraki ba, wanda shi yasa suka yi mai juyin mulki. Wanda kuma Tchiani ya tabbatar da cewa idan suka gama gyara ƙasar tasu ta Nijar, to fa babu shakka za su mayar da mulkin nasu zuwa ga farar hula domin a yi zaɓe. Wanda wasu suna ganin cewa babu shakka abin da ya kamata da ƙasar Nijar a wannan lokaci shine su haƙura, wato sojoji su juya zuwa ga farar hula a wannan lokaci kafin wa'adin ya cika, domin babu shakka ƙasar idan ba su mayarwa da Muhammad Bazoum mulki ba, to fa babu shakka ƙasar ce za ta shiga wani hali domin farmakan yaƙi daga ECOWAS, wanda ta tabbatar da cewa. Wanda wasu suna ganin cewa babu shakka a wannan lokaci abin da ƙasar Nijar ya kamata ta yi kenan, wato sojoji su haƙura da wannan mulki, wato su mayarwa da tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammad Bazoum, mulkinsa domin ya ci gaba da yi a ƙasar. Inda wasu kuwa suna ganin cewa babu shakka su ma sojojin kamar yadda ba za su haƙura ba sai sun gyara wannan ƙasa za su mayarwa da Muhammad Bazoum mulkinsa, to ya kamata a ce ECOWAS su ma su ƙyale su ga iya gudun ruwan mulkin sojojin. Amma idan aka ce za a yi yaƙi, to fa babu shakka za a yi asarar rayuka da kuma asarar dukiyoyi a cikin ƙasar ta Nijar. Wanda babu shakka mai sauraro, idan ka duba wannan ƙasa tana cikin ƙananan ƙasoshi wanda suka fara tasowa a wannan lokaci, kuma suke da ɗimbin tattalin arziki mai tarin yawa, wanda babu shakka wannan yaƙi zai sa asarar dukiyoyi da rayukan mutane a ƙasashen.